Ya kalli tsarin yadda ake gudanar da mulki a ƙasar nan da kuma kashe kuɗi, ya san cewa akwai tsantsar cuta da zalunci a ƙarƙashin irin waɗannan abu. A daidai lokacin da talakan ƙasa gwamnati take biyan sa ₦75,000 a wata, ₦75,000 ɗin da ba za ta siya sai masa buhun shinkafa. Wato Shazali dai, da farko dai wannan magana ba ta zo bana da mamaki ba, duba da lalacewar ƙasar nan da kuma lalacewar da yawan jami'an gwamnati waɗanda suke ganin cewa idan aka ba su mukami na gwamnati ba al'ummar ƙasa suke wakilta ba, ba wai ƙasar suke wakilta ba, a'a, suna wakiltar gwamnatin da ta ba su wannan mukamin ne. Wannan ne yake janyowa ka ga su ma'aikatan gwamnati da kuma waɗanda gwamnati take ba wa mukamai iri-iri sun lalace, banda fito da abubuwa masu kama da tumasanci da bambaɗanci babu abin da suke yi, ba don komai ba don su nuna kai, su nuna cewa suna zaƙewa ga mai mulki, cewa abin da fa suke yi abu ne wanda yake na mutunta mai mulki. Kuma irin waɗannan abubuwan yana da alaƙa da yanayin yadda su karan kansu waɗanda aka ba shugabancin suke kallon wace irin manufa mai mulki ya zo da ita. Duk wanda ya kalli manufa da kuma tsare-tsaren gwamnatin shugaba Tinubu ya san cewa gwamnati ce wacce ta zo don ta kare muradinta, kuma gwamnati ce wacce ba ruwanta da abin da ya shafi muradin al'ummar ƙasa. Gwamnati ce kusan za a iya kiranta tana kama da gwamnatin 'yan jari hujja. To idan aka samu wani shugaba wanda gwamnati ta ba wa mukami ya zo da irin wannan magana cewa masu mukaman gwamnati ya kamata a tausaya musu, a ƙara musu albashi, to ai abin bai zo da mamaki ba, duba da lalacewar ƙasar da kuma irin mutanen da ake naɗawa. Duk mai hankali idan ya tsaya ya kalli wannan maganar ya san cewa ta saba da hankali, ta saba da daidai. Kuma mutum mai tausayi da imani, mai kishin ƙasa, a daidai lokacin da talakan ƙasa gwamnati take biyan sa ₦75,000 a wata, ₦75,000 ɗin da ba za ta siya sai masa buhun shinkafa cikakke ba, ta sai masa katan ɗin taliya ya haɗa ya ci a watan nan, ba zai iya ba. Amma kuma tana kukan cewa shugaban ƙasa yana karɓar albashi miliyan 1 da wani abu, idan aka haɗa allowances da wasu abubuwa kuɗinsa ya wuce yadda hankali zai ɗauka, sannan a zo ana irin waɗannan magana. Magana ce wacce kai tsaye take da alaƙa da zubar da mutunci da zubar da kima da rashin kishin ƙasa da kuma nuna wa 'yan Najeriya ƙeta da cin fuska. Saboda wannan magana cin fuska ce, kuma lokaci yayi da ya kamata masu mulki su ja girman su, su ja darajar su, su gane cewa irin waɗannan abubuwan suna ajiye musu mummunan tarihi, kuma da shi za a ringa kallon su. Ba na mantawa tsohon shugaban wannan hukumar, wani Muhammad Bello, a zamanin tsohon gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ya taɓa irin wannan ta'annatin cewa ya kamata a tausaya wa jami'an gwamnati, a ƙara musu kuɗi. Kaga shi ma ya kalli manufofi da tsare-tsaren gwamnatin Muhammadu Buhari, shi sa ya fito da irin wannan magana.
Kwamar, da alama ko baka fahimci abin da yake nufi ba, yana magana ne saboda irin nauye-nauyen da ke kansa, abin da idan an ba su ma dai a ƙarshe a hannun a gurin mutanen su yake karewa, laifi ne dan ya ce a ƙara musu la'akari da waɗannan nauye-nauye.
To ai kamata ya ce ya fito da nauye-nauyen da yake magana. A yadda ya mutanen nan suka lalata ƙasar nan, shi kaɗai ne yake da nauye-nauye ko kuma masu mulki ne suke da nauye-nauye? Kowa yana da nauye-nauye, amma masu mulkin Najeriya, duk wanda ya kalli kasafin kuɗin Najeriya, ya kalli irin kuɗin da suke warewa a running cost na gudanar da gwamnati, recurrent expenditure, ai maganar ma ka ce wai akwai nauye-nauye a kansa ai bata taso ba. Duk wanda ya kalli tsarin yadda ake gudanar da mulki a ƙasar nan da kuma kashe kuɗi ya san cewa akwai tsantsar cuta da zalunci a ƙarƙashin irin waɗannan abubuwa. Shi sa na gaya ma kan cut to cut the story short, wannan bayanin nashi bayani ne wanda yake nuna tsantsar rashin tausayi da kuma rashin kishin ƙasa. Wallahi Shazali, mai kishin ƙasa a wannan yanayin ba zai faɗi irin wannan magana ba. Kuma abin da yake ban mamaki da takaici, Shazali, magana tasu iri ɗaya ce da tsohon shugaban hukumar da ya riƙe, Muhammad Bello, a zamanin tsohuwar gwamnatin Buhari. Ai irin wannan ta'annatin ba yanzu aka fara yin shi ba, irin waɗannan maganganu masu kama da cin fuskar al'umma an daɗe ana yi, kuma waɗanda ake ba irin waɗannan hukumomin suna dubawa ne su ga wace irin gwamnati ce ya kamata su fito su irin wannan magana dan su nuna kai, su tumasanci, su bambaɗanci. Ba wai al'ummar ƙasa ake kishi ba. Bari in tabbatar maka da wata magana: inda a ce gwamnatin shugaba Tinubu tana kishin al'ummar Najeriya, a daidai lokacin da ita kanta gwamnatin ta san al'umma suna cikin wani mummunan yanayi, Shazali, sannan wannan mutumin ya fito ya faɗi wannan maganar, ai da tuni an cire shi. Kuma ita ƙungiyar kwadago da take waccan maganar ai laifinta ne. Ƙungiyar Kwadago inda ta san kishi da darajar kanta, da wannan gwamnatin da bata batta ta ci gaba da cin karanta ba babbaka ba. Ina tabbatar maka duk wata ƙungiya a Najeriya babu wacce take da birkin taka barnan masu mulki irin ƙungiyar kwadago. Saboda haka wannan maganar da suke yi magana ce kawai wacce ba ta da bambanci da hamma.
Bello Basi, wa wannan hukuma fa ba ta da alhaki akan abin da ya shafi albashin ma'aikata.
Amma tana da alhaki abin da ya shafi ƙasa ga baki ɗaya, tunda ita ma a Najeriya take ko? Ai ba hukuma ba ce wacce aka sa dabbobi a cikinta, mutane aka sa. Kuma na tabbata shugaban hukumar yana da 'yan uwa, yana da dangi a Najeriya, ai ya san halin da suke ciki. Saboda haka ko da ba ta da alaka da abin da ya shafi sauran muradun ma'aikatan Najeriya, ai tana da alaka da abin da ya shafi ƙasa. Ai hukuma ce wacce aka naɗa ta domin ta kare mutunci da martabar ƙasa. Shugaban hukumar kafin ya karɓi mukami rantsuwa yayi zai kare kundin tsarin mulkin Najeriya wanda ya kare mutuncin 'yan ƙasa. Me yasa zai zo da wannan maganar?
Yanzu misali kai a matsayarka ko daga ɓangarenka, da a ƙara masu riƙe da madafun siyasa a Najeriya albashi da kuma ma'aikatan gwamnati musamman ƙanana da jami'an tsaro da sauran jami'an gwamnati, su wane ne a haƙu ko suka fi dacewa wajibi a ƙara musu albashi yanzu?
To ai wannan amsan ba ta da buƙatar ba a faɗe ta. Amsa ce wacce duk mai hankali ya sani, ka sani, na sani, masu sauraro sun sani. Duk mutumin da yake jin yunwa da mutumin da ya ci ya koshi yake zubar da abinci, in aka kawo abinci kwano ɗaya ya kamata a ba? Wanda yake jin yunwa. Al'ummar Najeriya suna cikin yunwa. Waɗannan mutanen da ya ce a ƙara musu albashi, ai kowa ya ga irin motocin da suke siya da dukiyar talakawa. Kowa ya ga irin warshe gami da wadaƙa da suke da dukiyar al'umma. Duk wannan daidai ne, sai kawai abin da ake fakewa da sunan albashi a ƙara musu. Ba aikin hankali ba ne kamar yadda na gaya maka Shazali, ba aikin hankali ba ne, babu hikima, babu basira ga baki ɗaya a cikin irin wannan bayanin. Kuma bayani ne wanda yake nuna tsantsan rashin tausayi da cin fuska al'ummar Najeriya.